A karatunmu ne yanzu da wanda ya gabata da na yanzu, karatu ne wanda yake kusa da ayyukanmu ne yau da gobe. Amma mun dawo wanda shi ne mafi kusacin da ya kyauta a ce mu tsaya mu kula da shi. Satin da ya wuce mun yi magana, mun ce kowace sallah tana da lokuta guda uku. Ko? Tana da lokuta guda uku. Kuma bayan mun yi bayanin su, sannan sai muka ce idan kai la'akari da yanayin al'ada ta 'ya'ya mata a cikin waɗannan lokuta guda uku, to da zuwansa da ɗaukewarsa duk mun yi bayani. Za mu ɗora da karatun mu yau insha Allah. Faslun fil awqat, rabewa insha Allah cikin lokuta na sallah. Alwaqtul muqtar lil zuhri, zababban lokacin sallan azhar, min zawali shamsi ila akhir alqamati, tun daga sanda rana ta karya har zuwa ƙarshen tsayuwa, ma'ana shine ƙarshen tsayuwarka wanda da kai da inuwanka babu wani wanda ya fi wani tsayi, shine ƙama. Inda za ka ƙaddara za ka tsaya a tsaye can, za ka ji rana ta tsaya daidai santar goshinka haka. To wanda yake nuna maka farkon mukutarin sallan la'asar ya shigo, kuma shine ƙarshen mukutarin sallar la'asar. An fahimta? To shi inda in kuma hakan ba zai yiwu ba, sai ka gwada da wani abu da yake hannunka, ka ajiye shi, ka kalli iya tsayinsa, sai ka zo ka gwada tsayin inuwarsa. Za ka ga da inuwar wannan abun da ka ajiye da shi babu wani wanda ya fi wani tsayi. To wannan shi ne ƙarshen mukutarin sallan azahar. Shi ko mukutarin sallan azahar yana farawa ne daga sanda inuwar mutum ta karya. Ma'ana idan rana ta take, in ka tsaya tsakiyar rana ba tare da ka ɗaga kanka sama ba ko ka sun da shi, ka tsaye da kanka daidai, za ka ji tsakiyar kwanyanka, tsakiyar kanka, za ka ji rana ta kwalle ita ne maka zafi a daidai wannan gurin. To wannan yake nuna maka daidai wannan lokacin rana tana tsakiyar duniya ne. To sai ka dawo daga sanda ka zo ka sake tsayuwa a ranar, sai ka ji ta ɗan haskaka, ta ɗan daki santar goshinka kaɗan. Idan ka kalli yamma ne, ta ɗan ka kalli gabas, ta ɗan karkace kaɗan, ko ta ɗan daki bayan ka kaɗan, wannan yake nuna maka cewa to yanzu fa mukutarinta ya shigo. To shi kuma mukutarinta yana farawa ne daga sanda za ka ga da inuwanka za ta ɗan karkace maka da tsawon ɗani ɗaya na hannu. To shi ne farkon mukutarin sallan azahar. An fahimta? To ba zai ƙare ba, akwai mukutari rahama, akwai afuwullahi, sannan kuma akwai fadlullahi. Fadlullahi ne rahaman Allah, shi ne farkonsa. Wani sahabi ya zo ce da shi, ya Rasulullahi, ayyul a'mali afdalu ila Allah? Sai ce as-salatu fi awwali waqti. Yace ya ma'aikin Allah, wani aiki ne mafifici a gurin Allah? Sai ce yin sallah a farkon mukutarinta, shine awwali waqtiha. An gane? To shikenan, ba zai daina ba, zai kare ba har sai san da ya zama to da kai da inuwanka kun zo daidai, shine akhirul qama, ƙarshen tsayuwanka, shine mukutarin sallan azhar ya kare. Sannan kuma ina karewa shine farkon larurin sallan azhar din. An gane? Abu uku ne za su tafi a nan gurin, abu uku ne za su kasance. Sannan kaga mukutari ya kare, larurin ta ya shigo ko kuma, sannan shine farkon mukutarin sallan la'asar. A gane abu a tsanake, shine farkon mukutarin sallan la'asar. An fahimta? A sai ce mana wal mukutarin la'asar, mukutarin sallar la'asar shi kuma min alqamati ila al-isfari, tun daga inda inuwa ka take daidai da kai har zuwa sanda rana za ta ɗan mai wannan rawaya rawaya, za ta dinga fatsi fatsi kamar daidai yanzu. To shine ƙarshen mukutarin sallar la'asar. Shi kuma malamai suka ce to shi kuma inda za ka gane a aikace shine a inda ka gwada da inuwanka da kai inuwanka ta linka ka so biyu. An gane? Idan inuwanka ta fi ka tsayi so biyu, to daidai wannan lokacin mukutarin sallar la'asar ya ƙare. Sannan shine farkon Farkon larurin sallar la'asar din ya fara. Yanzu kuma abu guda biyu za su tafi, da lalurin sallar azahar da lalurin sallar la'asar, haka za su tafi. A wadaruri huma, to lalurin sallar azahar da lalurin sallar la'asar haka za su tafi ilal gurubi, har zuwa faduwar rana. Amma shi mukuta a larurin sallar la'asar shi baya zuwa faduwar rana, kafin rana ta faɗi yake karewa. A inda yake karewa, a yanda ya rage za a sallah raka'a huɗu. An gane? Idan ya rage za a sallah raka'a huɗu, to larurin sallar azhar ya kare, sai lokacin qada'i ɗinta zai shigo. An gane? Qada'i ɗin sallar azhar zai shigo. Yana shigowa, to sannan shi kuma har zuwa faduwar rana, rana na faɗuwa, to larurin sallar asar shi ma ya kare. Saura menene zai shigo? Shine darurin sallar ko kuma qada'i ɗin sallar la'asar, shi ma ya shigo. To shi kuma qada'i ɗin sallar azhar da na la'asar ba shi da iyaka, shine ƙarshen rayuwar ɗan adam. An gane? Ƙarshen rayuwar ɗan adam shine ƙarshen sa, shi bai da iyaka. Nan da shekara 100 sai ka tuna ana bin ka sallah sanda kana ɗan shekara kaza. Yanzu na tuna ku shekara 100 da ta gabata, rana kaza ga watan kaza, wata lokaci kaza, an biyo ni sallan azhar ko la'asar, to sai ka tashi karama. An fahimta? Ka kula da wannan. Sai ce wal mukhtaru lil maghrib, zababban lokacin sallan magriba, qadru ma tusalli fihi, gwargwadon yanda za ka yi sallah a cikin lokacin rana na faɗuwa, ka je ka ɗebi ruwa a buta, ka tafi ban ɗaki. Shi ne ba da shuruɗiha, bayan ka cika sharaɗinta. Sharaɗinta shi ne ka ɗebi ruwan, ka shiga ban ɗaki, ka fito, ka zauna, ko kuma ɗaya ka zauna ka yi alwala, ka kammala, ka ajiye buta, ka tafi masallaci, a je a tada iƙama, a yi sallar na raka'a uku. Ana yin sallama, to mukutarinta ya kare. An gane? Wal mukhtarul isha'i, shi kuma zababban lokacin sallar isha, min magibi shafaqi, tun daga sanda wannan jajajajan na faduwar rana ya bata. Wannan jan dama bayan rana ta faɗi za ka gani akwai wani ja ko? To wannan jan daga sanda ka an kaga ya bata, an daina ganin sa, to mukutarin sallar isha ya shigo. Kar ka damu da yanayin hasken gari. Ila thuluthul layl awwal, har ya zuwa ɗayan ukun dare na farko. Da za ka kasa dare kaso uku, to kaso ɗaya na farko to shine mukutarin sallar isha'i, har ya zuwa misali mu ce 11:40 da wani abu, 12 saura. Wa daruriyuhuma, larurin magriba da larurin sallar isha'i, ila tulu'il fajr, haka zai tafi har zuwa fitowar alfajir. To shi ma a nan larurin sallar magriba shi ma baya ƙarasawa fitowar alfajir, yana tsayawa ne a inda ya rage za a yi sallah raka'a uku daidai alfajir ya fito. To shi ne larurin sallar magariba yake karewa. Sannan sai shi kuma lokacin qada'i ɗinta sai ya shigo, sai su tafi tare da qada'i ɗin magariba da larurin sallar isha har ya zuwa fitowar alfajir. Alfajir na fitowa, to sallar isha ta zama qada'i wanda bai yi ta ba. To shi kenan, da qada'i ɗin magariba da na isha za su ta tafiya har ƙarshen rayuwar mutum. An fahimta? To a irin waɗannan lokutan, a irin wannan lokutan, idan al'ada ta ‘ya mace ta zo mata, wannan tukar tana matuƙar wahalar da ‘ya'ya mata. Idan al'ada ta zo wa ‘ya mace a cikin laruri, laruri ba ma mukutari ba kenan ko? A cikin larurin sallah na kowace sallah, to wannan sallan ba za ta yi ta ba, za ta yi ta ba, ta sauka daga kanta, ta saraya. Misali, sai mace ba ta yi sallan azahar ba, ba ta yi la'asar ba, har sai da ya rage saura raka'a 5 rana ta faɗi. Raka'a 5 rana ta faɗi. Ku kula, a sanda ne magana na ce larurin sallar azahar da na la'asar za su ci gaba da tafiya har zuwa sanda ya rage za a yi sallah raka'a 4 rana ta faɗi, shine larurin sallan azahar yake ƙarewa. Sai wani lokaci ya shigo nata na ƙaza'i ko?
An fahimta? To daga sanda lokacin qada'i ɗin ta ya shigo, to shi ke hukunci zai canza. Sai muka ce to idan al'ada ta zo wa ya mace a lokacin laruri na sallah, to wannan sallar ba za ta yi ta. To yanzu sai muka ce rana ta rage saura raka'a 5 rana ta faɗi, sai al'ada ta zo wa ya mace, gahi ba ta yi azhar ba, ba ta yi la'asar ba, wace sallar za ta yi, wace ce ba za ta yi ba? Kaga a nan wurin dukkan su ba za ta yi su, saboda wannan raka'ar ƙwaya ɗaya cikon ta biyar lokaci ne na larurin sallar azhar, wancan raka'a huɗu laruri ne na sallar la'asar. To don haka duk ba za ta yi su. Allah ya sa an fahimta. Sannan kuma zuwa kenan, idan ya ɗauke wa ya mace a cikin laruri na kowace sallah, to za ta yi wannan sallar, za ta rama ta. Misali, a wannan muƙaddiyan ya rage saura raka'a 5 rana ta faɗi, sai al'ada ta ɗauke wa ya mace, wacce ce za ta yi, wacce ce ba za ta yi ba? Dukkansu za ta yi su. An fahimta? Duk za ta rama su. To don haka inda haɗarin yake faruwa, a inda mace ta kwanta da daddare ba ta tashi ba sai da gari ba, sai ta duba al'ada ta wanki ta ɗauki, ba ta sani ba shin bayan alfajir ya fito ne ko kuma cikin dare ya ɗauki. To idan har tana ƙaddarawa a cikin dare ya ɗauki, ta sani sai ta yi sallan magariba da isha suna kanta. In kuma ta ɗauka cewa a'a, sai da alfajir ya fito sannan al'adar da ta ɗauki, sannan kuma a yanzu ta farka rana ta fito, to sai ta rama sallan isha, sai ta rama sallan asubahi. An fahimta? Sai ta rama sallan asubahi. Ya ce wal muqtaru lissubi, zababban lokacin sallan asubahi, min al-fajr ila al-isfirar al-a'la, tun daga fitowar alfajir ne har zuwa sanda gari zai haske madaukakin haske. Ma'ana yadda za mu ba da misali shine gwargwadon yadda kana nan za ka iya gane fentin gidan da yake nesa da kai, kamar wajen ɗan nesa dai haka dai, za ka iya gane wancan fentin gidan ƙofar gidan can shuɗi ne ko rawaya ne ko kuma kore ne, za ka iya gane kalarsa. To daidai wannan lokacin mukutarin sallah asubahi ya ƙare, shine larurinta zai shiga. Wa daruriyuhu, larurin sallan asubahi shi kuma ila tulu'i shamsi, har zuwa fitowar rana. Wal qada'u fil jami'i, ya ce ramuwa a cikin dukkanin waɗannan sallolin da muka faɗa, a zahar, la'asar, magariba, isha, asubahi. To ramuwa dukkan an yi mana maganar lokuta guda biyu ne ko, mukutari, laruri, mukutari. To ya ce to lokacin qada'i din su duka, sai ce ma wara a zalika, shine abin da yake kuma bayan haka. Me yake kuma bayan qada'i din darurin sallar azhar da la'asar? Shine faduwar rana. Kaga qada'i din ta duk wanda zai ta zai qada'i ko me yake qada'i din, menene yake qada'i din bayan larurin asuba, magariba da isha? Shine fitowar alfajir. To duk wanda zai yi su kaga qada'i zai. Haka kuma menene qada'i din lokacin sallar asubahi? Shine bayan rana ta fito, qada'i din ta ne ko. To shi kuma qada'i bai da iyaka, kamar yadda na faɗa, ba shi da iyaka. In ka ga iyakarsa shine inda mutum yake mutuwa, shi kenan. Daga sanda mutum ya mutu to qada'i ya ƙare. Wa man akhara salata, wanda ya jinkirtar da sallah hatta kharaja waqtuha, har lokacin ta ya fita bai yi ba, fa alaihi dhanbun azimun, to ya kasance a kansa akwai zunubi mai girman gaske, illa an yakuna nasiyan aw na'im, sai dai idan ya kasance ya manta ne, ya saba kullum yana yin sallar, to sai wasu abubuwa suka ratsa har aka zo aka yi sallar, shi tunanin sai yake bashi ai ya ma yi, sai daga baya tuna, sai ko muka shi lokacin ta ya fita, to shi wannan an masa uzuri. Aw na'ima, ko kuma ya kwanta ne sai bacci ya ɗauke shi kafin lokacin ta yi, har lokacin ta ya fita sannan sai ya farka. To daga sanda ya farka lokacin sai na nan sai ya tashi, saboda annabi ya ce mana mutum biyu babu alƙalami, ko kuma mutum uku babu alƙalamin Allah kansu. Mai bacci sai ya farka, yaro sai ya kai munzalin balaga, haka mahaukaci sai ya warke. An gane? To da haka mai bacci yanzu misali sai mutum ya kwanta, an yi sallar azhar sai ya kwanta na tsarin la'asar, bai farka ba har aka sha ruwa. To shi gidan sanda ya tashi zai sallar azhar a la'asar ɗinsa, to zai yi ta ne a matsayin mukutari, ba a kaza idan ta zai ba. A gurin Allah daidai zai yake da wanda zai mukutarin ta. An fahimta? Sai ya ce mana wala tusalla nafilatun ba'da salatu subhi, kada kai sallar nafila bayan an yi sallar asubahi, Ila irtifa'i shamsi, har zuwa sanda rana ta daga, ba a sallar nafila bayan sallar asuba. Ba da salatul asr, haka nan ba a yin sallar nafila bayan sallar asar ila salatul magharibi, har zuwa sallar magharibi. Wa ba da tulu'i fajri, haka nan bayan alfijir ya fito ba a yin sallar nafila. Illa alwurda lil na'imi anhu, sai dai wani lazimi ga wanda ya bacci ga shi. Ka saba kullun kana yin raka'a uku ko kullun kana yin raka'a shida, sai kuma ka kwanta baka farka ba har sai da alfijir ya fito, kuma gashi ba ya sallar asuba ba, sai ka samu kai wannan nafilan naka ba laifi ba ne. An fahimta? Wa inda julusul Imam al-jumu'ati ala al-minbar, haka nan da lokacin da limamin masallacin juma'a ya zauna kan minbari ba a yin nafila, ba a yin nafila. Kawai in ka zo samu guri ka zauna.
Na'am.
Idan mutum kuma ya zo ya ce zai kama nafila, wannan ka rabu da shi in yana da tawilin in kuma da ka yake yi, to dama ya san abin da ya tattaro kansa. Eh, ayan annabi ya ce mana, Allah ka yake gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya ku wanda suka yi imani, kada ku sake ku gabaci Allah da manzansa. Ma'ana gabata Allah da manzo shine abin da mai littafin nan na ahlari ya faɗa mana a karatun baya ko, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi, shine fasarar wannan aya. Baya halasta ga baligi ya aikata kowane irin nau'in aiki har sai ya san hukuncin Allah a ciki. To shi kuma ya zo ya aikata ba tare da ya sani ba. Sayyidina Ali karramallahu wajahu yana cewa da mutum ya bauta wa Allah cikin jahilci, to abin da ya fi sauƙi a gare shi ya je ya samu an hura wuta tana yi ta zugu, ta gawar shi ya yi jajawur, yana ɗaukan wuta, yana ɗaukan iska. To mutum ya je ya zama dirshin akan wannan gawarshin mutum ya fi alkhairi da ya bauta wa Allah cikin jahilci. Ɗaya daga ciki. Wa ba da juma'a, haka nan kuma bayan sallar juma'a a cikin masallaci juma'a ba a yin nafila hatta ya kharja min almasjid, har sai mutum ya fita daga masallacin juma'an ya je gida, sai ya je ta nafilfilin sa ma ya karasa fa'ilinsa. Amma a masallacin juma'a bayan an idar da sallar juma'a ba a zaunawa a kama nafila. An fahimta? Wannan shine karatun mu. Alhamdulillah, yanayin lokaci. Na'am.
Kamar yanzu da yake ana huɗubar ko ba ya tsaya a fassara. Kamar nafila, in dai ya riga ya zo kawai ba za ka yi ba.
Idan dai liman ya shigo masallaci yana zauna akan mimbari, to duk wata nafila da surutu sun haramta kawai. Wanda hatta mai magana zan da liman ya zauna kan mimbari, to wallahi wanda ya yi magana ya tumɓo kansa da ladan juma'a. Tunda Allah ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bai'a. Ko wa dharul bai'a ya ce ya ku wanda suka yi imani, in an yi kiran sallar juma'a to ku tafi zuwa sallar juma'a, fas'au ila zikrillah, ku tashi ku tafi zuwa ambatan Allah, ita ce yin wannan sallar. Wa dharul bai'a, ku bar kasuwanci. To daidai da lokacin da kake kasuwanci, sai limamin da kake zuwa masallacinsa sallah sai ka ji yawo kan mimbari, sai wani ya zo ce da kai, auna min shinkafa kwano ɗaya ₦1,500 misali. To kuma kana jin limamin ka ya hoto, wannan cinikin naka sunan shi fasid. Kuma kana kulla shi ka karɓi kuɗin ka zuba, to kuɗin nan ya zama haram a gurinka, ka ci haram, saboda Allah ya haramtar da cinikin ka daidai wannan lokacin kuma ka ci. An gane? To sannan sai ka zo masallaci na juma'a, ga liman ya hau kan mimbari, sai kuma wani sai kai kake ce da shi, kai dalla ku daina surutu. San da ka ce masa yi shiru, to kai ma da ka ce ka shiru ka rasa ladan juma'a ka. Annabi ya ce da man ansata akahu wal Imamu yaqtu faqad laga. Duk wanda ya ce wa dan uwansa ya shiru alhalin liman yana kan kudubarsa, ya ce ya tankubar da ladan juma'ansa. Ko dan gyara kai ga wani a nan gurin ka rasa. Ai liman yana hawa mimbari to komai an yanke shi, saurara ake kawai a zuwa tsaya saurari kudubarsa. Wannan shi na.
Wanda ya bi liman shafa'i da wuturi, kuma da daddare zai ƙara yin sallar nafilar shi da zai ta dare. Wannan raka'a ɗayar ita ya zai buɗe ta?
Ɗayan biyu zai ɗauka. Wanda ya bi liman shafa'i da wuturi a sallan tarawihi misali, sai ya tashi da daddare zai ƙiyamun laili misali. To shi ke da zaɓi, in ya ga dama a wannan lokacin da ya tashi sai ya ƙara raka'a ɗaya sai ya sallama. Waccan raka'a cin tare da liman ta zama shafa'i da yi, ta zai masa shafa'i, sai ya kawo shafa'i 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 ɗinsa. Sanda ya gama sallolin nasa na nafila sai ya sake yin wuturinsa, shi kenan sai ya wuturi kai, shi kenan ya gama.
In kuma ya ga dama, zai iya barin wannan wanda suka tare da liman a matsayin shi ne wutarinsa. To duk sallar da zai yi yanzu kuma bibi zai dinga yi. An fahimta? Ya wani mai tambaya? Allah ya amfana da mu abin da muka yi. Allah ya ƙara basira.
Malam, kamar mutum ya yi ashiyan, an zo liman zai shafa'i da wuturi. In ka bi kuka shafa'i da wuturi, ba na ka aka wannan lafuffukan da ake na ƙiyamul laili ne?
Na ashan ɗin nan da ya yi?
Eh, na ashan ɗin nan da ya yi. To akwai wani lafuffuki da ake bayarwa, ake cewa da daddare akan yi. Ran daren kaza, ran daren.
Eh, ran kaza, daren kaza, ƙwarai da gaske. To ai an kaji ana magana ran daren kaza ga abin da za a yi, za ka ji duk shafa'i shafa'i ake bayarwa, ba a ba da wuturi a ƙarshe.
A'a, ma'ana in kuka yi wannan ɗin kuka gama da sallar isha'i da ashiyan ɗin da wannan
Wuturi, shafa'i da wuturi.
Da shafa'i da wuturi ɗin. To bayan sannan za a zo a kuma tashi a ba da nafilfili wanda ake na dare. To mutum ba sai ya barci ba kan iya yi su? Ko ba sai ya yi barci?
Zai iya yin su a wannan lokacin, zai iya bari. An fi so ya ɗan kwanta ya bacci don ya huta. Sannan sai kuma ya tashi ya yi wannan. Amma zai iya yin su a wannan lokacin, gudun in ya kwanta zai iya zarcewa.
Eh, saboda gudun zarcewa, kai ya kwana asuba.
Eh, zai iya Zai iya yi a wannan lokacin, amma an fi son ya ɗan kwanta tukunna ya bar bacci, sannan sai ya farka ya tashi ya je.
Mutum da safe ya tashi da azumi a baki zai iya burush?
Gaskiya mu nan mazhabin ta Malikiya makruhi ne, ba a so. Mutum ya burushi da azumi, ba a so. Ba a so.
Sai da asuba.
Sai dai inda asuba ne, kafin ya ci abinci ya burushi ɗinsa, bayan ya ci abinci ya burushi ɗinsa, sai ya kuskure bakinsa, shi kenan. Amma dai a nan mazhabin ta Malikiya, ina jaddada muku saboda ko wanda suke ganin za a yi, amma mu kan makruhi ne, ba a so. Na'am.
Jiya muna asham, liman ya yi raka'a biyu, ya yi ta daidai, ina bin shi sosai. To, ya zauna zai yi zaman tahiya, to akwai wani a bayan shi ya mai ishara haka. To bai saurare shi ba, kuma ba wanda suka ya raɗa mai, bai ya raɗa mai. To da ya raɗa mai ne kawai sai kuma ya miƙe, har ma ya zauna kawai sai ya tashi. Amma kwamfamin biyunsa fa ta cika. Ta cika, mutum ɗayan nan ne da ya ta mai wannan ishara har da ya biye mai. To kuma bayan an idar na ga ya yi ba'adi in ban manta ba.
A'a, abin da aka yi, shi wancan shi ya shiga wahami.
Wancan.
Eh, shi yana da kyau da limami da mamu su zama to mutamakkin fi salatihim. Mutane ne masu nutsuwa a cikin sallarsu.
Na'am.
Sanda wannan abin ya faru, shi liman da sauran mamu sun san raka'a biyu aka yi. Shi kuma wannan ya shiga ɗimuwa, yana ganin raka'a ɗaya aka yi. Sanda ya masa tasbihi na farko, ya fahimci liman bai tashi ba, to shi kuma hukuncin yana kansa ya miƙe.
Shi ya miƙe.
Sai shi ya miƙe. Shi ne wanda ne mana bayani satuka kusan biyu da suka gabata, bina'u alal yaqini.
Na'am.
Bina'u alal yaqini. Kaga a nan gurin shi liman da ya bi shi, to shi da liman din ya san me yake yi, bai kamata kuma a raka'a ta wacce ya kawo ba kuma ya sake zama, sai ya kawo raka'a biyu ya sake zama.
Na'am.
Sannan sai ya tashiya, sai ya sallama, shi kenan, sai ba kabali ba ba'adi a kansa. Sallah ba sai an tsaya an nutsu da ita akan.
Na'am, da ya tashi, da ya biye mai ɗin, da ya ƙaro ɗayan kar ya ce kuma zai zauna.
Kar ya zauna, sai ya ciko raka'a, ya zama raka'a huɗu aka yi ba zama.
Na'am.
Shikenan, sai su yi kabali, shikenan an wuce gurin.
Na'am. Sai mun ƙara.
Na'am. Ba wani tambaya? اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.